أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Na'am.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فيا عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A bayan gaisuwa ta addinin musulunci kamar yadda ya gabata, ina dama murna da Allah ba mu iko wato akan dawowa a wannan fage na ainihin wato ci gaba da da'awa kira kan wannan addini domin tunatar da mu littafin Allah madaukakin sarki da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an samu tsawon lokaci mun yi hutu da ke ba hutu aka kai ba, wannan ba hutu ba ne, domin wato a cikin wancan lokaci da muka ce mun huta a wani aiki ya kai sawu, domin za a ga cewa kowa dai ya je na karatun alkur'ani ko yana filin wa'azi kullum ana haka. Na san cewa wannan rayuwa da muka a cikin wannan wata, wata rayuwa ce wanda muka ta addini, wata rayuwa ce wanda muka darsa a ciki. Wannan wato har ma dai ba mu so abin a ce ya kare ba, sai dai kawai ya kare ne bisa da Allah madaukakin sarki, kamar yadda cewa lalle tabbas ko mai yawa sai ya kare. To wannan wato kwanaki da suka wuce wa'anda muka yi a cikin azumi da karatuttukan da muka yi wani addu'a Allah shi karɓa mana, sannan kuma da kuma wato ayyukan da muka yi na zumunci a wannan sallah da muka yi, Allah ta muka lafiya ma zama lafiya, Allah shi ya karɓa mana ya mu zama lafiya.
Ya ba mu lafiya dora mana kan mizani. Sannan kamar yadda malam ya gabata ya kira mu akan cewa lallai wannan alƙur'ani mu ci gaba da ainihin girmama shi, muna karanta shi, muna halarta inda yake, muna ƙauna masu karanta shi. Wannan abu ne wanda ba sunna ba ne, wajibi ne akan musulmi. Ya zama wajibi musulmi ya san cewa lallai karatun alƙur'ani dole ne, sauraron alƙur'ani dole ne, koyan alƙur'ani dole ne. Kai ba alƙur'ani kai ba, koyan harshen larabci wajibi ne a kanka, domin ranar kiyama ba za ka magana da hausanka ba, za ka magana da Allah da larabci, domin kowane mutum dole ya koyi larabci. Larabci shine harshen alƙur'ani wanda Allah ya magana da shi, kuma shine yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani yare wanda ya shi. Yan uwa, yana da kyau mu san haka. Sannan abin da su magana kan shi lallai shine wato rayuwarmu ta ɗabi'antu da abubuwan da muka koya. Akwai darsa da muka koya a cikin wannan wata na azumi wanda ya wuce, akwai darsa da muka koya. Lallai ya kamata wa'annan darussa to lallai mu zo mu ainihin aiwatar da su a ɗabi'ance, a aikace, a gansu. Ina fata an gane. Na daga cikinsu abinda azumi ya koyar da mu, tsoron Allah maɗaukakin sarki da yin haƙuri. Wannan abubuwa guda biyu lallai azumi ya koyar da mu su. Dama Allah maɗaukakin sarki ce ya yi a wannan azumi ne dan ya zama an samu tsoron Allah, kamar da ya faɗa a cikin wata aya babba inda yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
Na'am.
لعلكم تتقون.
Ya isa rama. Allah madaukakin sarki ya ce ya sa mana wannan azumi ne wato ya zama wa amalta mana shi a gare mu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, kutiba alaykumus siyam, Allah madaukakin sarki ya wajabta muku yin azumi kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda ya wajabta shi ga wanda ke gabaninku, la'allakum tattaquna, dan cewa tabbas za ku samu tsoron Allah. Kenan azumi babban abin da ke koyar da mu takawa. Me yasa aka ce azumi takawa ke koyar da mu? Ai azumi ibada ce daga cikin ibadoji wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana. Na da cikin ibada wanda aka wajabta mana, musamman ma ibada wadda ke ta farilla ko ibada ta wajibi ko manya-manyan ibadu wanda aka ce wa'annan ibadu suna cikin rukunan musulunci guda biyar. Ai na daga ciki azumi na ciki, bayan shi ba shi kaɗai ba ne, sallah tana ciki, bayan shi ba shi kaɗai ba ne, hajji tana ciki. Ina fata an gane. To amma Allah ya ce ya sa wannan azumi dan ya zama yana koyar da mu tsoron Allah. Dan me? Saboda duk wasu ayyukan ibada da zaka yi an lissafa ladarsu, ko kuma mala'iku suna sanin ladarsu har ma suna rubutawa. To ban da azumi, ina fata an gane. Shi azumi wato mala'iku ba su san abin da ake baka ba, mala'iku ba ma suke rubutawa ba. Allah subhanahu wata'ala shine ya ce a bashi da mai azumi, shine zai biya. Ina fata an gane. Domin shine zan mai azumi. An gane ko? Domin yanzu yadda muka haɗu nan wurin, da a ce yanzu cikin wuni muke, sai a ce to kowa na azumi. Wane ne wanda yake azumi tsakanin da Allah? Waye san haka? Sai dai shi Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa azumi wani sirri ne na Allah madaukakin sarki tsakaninsa da bawa. Wannan kenan. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ce azumi hanya ce ta tsoron Allah? Domin a cikin azumi wato tsoron Allah ne yasa mutum ne zai kare kansa daga ya ci abin da yake so ya ci, bayan yana da iko, ga abincin a gabansa, ga naman kaza a aje, ga ruwa a firish, ga lemu a firish, ga kankana, ga lemu, ga ayaba a gidanka. Ina fata an gane. Amma ka ji tsoron Allah ba za ka ɗanɗana ba, ka ji tsoron Allah ba za ka sha ruwan ba, ba za ka sha lemun ba, saboda takawa. To wannan takawa ana gwada ko da azumi ya wuce ta ɗore. Kana ganin abin da ba daidai ba ne, wannan abin ba halal ba ne ka ci, to sai ka kawo da kai. Ina fata an gane. A cikin wannan azumi matarka halal ɗinka ce, matarka halal ɗinka ce, ka ba ta abinci, ta ƙoshi, ta yi wanka, ta yi kwalliya, tana burge ka, amma sai Allah ya ce kar ka taɓa ta a lokacin azumi. Ina fata an gane. Wannan yana gwada kenan ko da azumi ya wuce ka ji tsoron Allah ba za ka je wajen haram ba, wata mata ba ta burge ka ba har ma ka neme ta. Ina fata an gane. Wannan hanyoyi kenan na takawa. Tsoron Allah ka ya hana ka hasada, tsoron Allah ka ya hana ka gulma, tsoron Allah ka ya dakatar da kai da duk wani sako.
Wannan azumi yana gwada mana cewa ya koyar da mu tsoron Allah. Sannan haƙuri yana daga ciki, kankan da kai yana daga ciki. Na yanzu abin da ma koya a cikin azumi, yawan karatun Alƙur'ani. Yan uwa, yanzu kuma muna karanta Alƙur'ani? Yan uwa, yanzu kuma muna zuwa hirin wa'azi? Wannan abin tambaya ne. Wannan hanyoyi da muka samu kanmu a ciki na wannan lokaci, da a ce za mu ɗabi'antu da irin ɗabi'un da muka samu a cikin watan azumi, tabbas Allah ga ya ba mu maita, domin za mu samu tsoron Allah a cikin magana, ba za mu faɗa abin da bai dace ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Yuslih lakum a'malakum.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, taqullaha, ku tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku dinga faɗin magana, magana wadda ta dace, magana da tatta. Idan zaka ba da labari, ka yi adalci. Idan zaka faɗi magana, kai ko tsakaninka da abokin gabanka ne, kai masa adalci. Ina fata an gane. A wani wuri Allah haka ya ce mana ko idilu. Me ya ce aya take? Aya take.
Wa Wa aqrabu littaqwa.
Na'am.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Ba ta bace. Na'am. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Ala alla ta'dilu. I'dilu.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Huwa aqrabu littaqwa. Ya isa rama. Allah madaukakin sarki ya ce: wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
قوم
Me gida ka ce kada wato abin da ke gudana tsakaninmu da abokan gaba, kila ba shi da mutum, kila ba ma musulmi ba ne, an gane ko, har ya zama cewa ka kasa masa adalci. A'a, ko da arne ne, ko da kafiri ne, ya faɗi magana ta adalci, ka ce ya adalci. Inda ya daidai, ka ce ya daidai. Ina fata an gane. Saboda haka bai kamata ba sai ka samu cewa wani lokaci har a masallaci sai ka samu cewa ladan baya mana'ibi adalci wajen faɗin magana, ko liman baya mana'ibinsa adalci wajen faɗin magana, ko kuma na'ibi baya ma liman. Abin da ake so shine idan za ka faɗi magana ko da akan wanda ba musulmi ba ne, kai masa adalci. Wuri kaza ya yi daidai, to wuri kaza ya yi kuskure, to dama adalci ne. Ina fata an gane. Saboda haka abin da ake buƙata kenan. Shi yasa ake son ku yi adalci. Shi yasa Allah ya ce a nan wurin: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Kaga sai ce idilu, ku yi adalci, ko a ƙarabu da taqwa. Yin adalci a wajen magana ma, yin adalci a wajen aiki, a wajen faɗa, wato wannan yana kusa kusa da tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, taqullaha, ku tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku dinga faɗin magana, magana daidaitacca. Yuslihu lakum a'malakum, yin wannan zai sa a gyara ayyukanku, zai gyara muku ayyukanku, zai sa ayyukanku su kyawu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya yi wa Allah da'a, ya yi manzon Allah da'a, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta da rabo mai girma. Ya ku yan uwa, mu tsoron Allah. Tsoron Allah lalle shine mafita, shine abin da zai hidda mu daga halin da muke ciki, shine zai sa a samu kyakkyawan alaƙa tsakaninka da iyalanka in ka tsoron Allah. Tsoron Allah zai sa wato kaga cewa a cikin mutane kai ma ka samu ɗaukaka, kuma ana ƙaunarka domin ka sifanta da takawa, kana ba kowa haƙƙinsa. Ina fatan gane. A wani wuri sai Allah ya ce: ya ayyuhan nas taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Wa khalaqa minha zawjaha.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Inna Allaha kana.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah madaukakin sarki ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, taqu.
Rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Ubangijinku wannan wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Asalin mu duk uban mu ɗaya, uwa ɗaya, addini guda ɗaya. Domin annabi Adam addinin musulunci, na Hawwa'u addinin musulunci ta yi. Kenan asalin me addini guda ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Daga baya ne wannan saɓani yake zuwa. Shi yasa Allah ce kana nasu ummatan wahida. Fa ma sallahu nabiyina wa rusulina wa munzirina ko?
لئلا يكون للناس.
Eh, ba wannan aya cikin suratul Baqara ne wannan. Allah ya ce da mutane sun kasance akan addini guda ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, addini guda ɗaya. To ya bai yake bayan an hada ana kan addini guda ɗaya, ana tafiya guda ɗaya, to idan annabawa suka wuce, mutane ne suka wuce, sai a samu bid'a su fara cikin addini. Daga bid'a sai a koma ma kafirci. An gane ko? Saboda tsawon zamani ba a kira, rashin kira. Ai shi yasa Bahaushe ya ce da rashin kira ne karame ya ɓace. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda ba a kira. Ashe kenan wannan kira kamar da Malam Musa ya faɗa, wannan kira ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wannan kira da shi za mu tsira. Duk wanda ka ga yana kyamar wannan tahiya, to wallahi ba kuma kirki ba ne. Duk mutumin kirki ba na wannan kira ba. Kada ma ka damu cewa a'a ba aqida mu ɗaya ba, kai idan ka ga wannan gaskiya ko wata aqida ta fare shi. Ina fata an gane. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane ku tsoron Ubangijinku wannan wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Waye rai guda ɗaya? Shine annabi Adam. Shi ya fara halitta. Ina fata an gane. Wa khalaqa minha zawjaha. Sannan Allah madaukakin sarki ya halitta masa matarsa daga ainihin jikinsa, shi annabi Adam. Wa basa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Sannan Allah madaukakin sarki ya watsa a tsakanin wa'annan halittu guda biyu, na annabi Adam da na Hawwa'u, mazaje da yawa da mataye da yawa. Sai ce me?
واتقوا الله.
Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah, ku duba da Allah karanta wannan aya. Ku ji tsoron Allah wannan wanda kuke roƙon shi Allah nan, kuna haɗa shi da zumunta. Ko idan kuna roƙon ƴan uwanku, kuna ambata Allah da kuma zumunci, sai ka ce dan Allah, dan zumunci da ke tsakanin mu kai mu. Ina fata an gane. Ko dan Allah, dan zumunci da ke tsakanin mu ka yahe mu. Ina fata an gane. To wannan Allah da kuke roƙo kuna haɗa da zumunta, to ku ji tsoron wannan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Sai ce mai kuma inna Allaha kana alaikum raqiba.
إن الله كان عليكم
Lalle Allah ya kasance a gare ku wanda ke mai tsaro, mai kiyaye ayyukan ku, duk halin da Allah ya sani. A wata aya sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
وقولوا قولا سديدا.
Mun mutana.
Haqqa tuqati, haqqa tuqati wala tamutunna.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Ya isa arama. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, taqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi. Kullu wannan aya jama'a. Kada ku sake ku mutu sai kuna musulunci. To ta yaya za ku musulunci ba ku karatu? Ta yaya za ku musulunci ba ku zuwa abin da ake wa'azi? Ta yaya? Ina fata an gane. Yau hakan saukan mu kenan. Sai ga mutum ya kware a wajen neman kuɗi. In dan boko ne, ya san yadda ake ashe takardu a neman kwangila, ya san yadda ake haɗa bamabamai a neman aiki. Ina fata an gane. Duk hanyar da ake bi ci jarabawa ya sani, ko ta ƙarya, ko ta kuɗi, ko ta yaya, ko ta takardar ƙarya, sai an nema an samu aiki. Da yadda za a yi a ci abinci an sani. Idan lebura ne, ya san yadda za shi yi cuwa-cuwa. In ɗan kasuwa ne, ya san yadda za shi yi ƙarya a cikin kasuwa, ya yi rantsuwa ƙarya, ya haɗa jarin ƙarya. Ina fata an gane. Sai aka ce dole ne mutum yadda za shi nemi duniya ya sani, amma wajen lahira nan da aka wace. Me ya sanya? Wai kuma ta cewa za mu mutu ba ne, ko kuma muna ƙarshen mutuwar ce, ko kuma muna ƙarshen zafi ne, ko kuma muna ƙarshen shiga kabarin ne. Wallahi wannan abu babu abin da ba zai kasance ba. Yan uwa, kowane ɗan adam da Allah ya halitta yana da gida guda biyu. In ma ba ku sani ba, ku sani wallahi. Kana da gida a cikin gidan aljanna, kana da gida a gidan wuta. Ina da gida a cikin gidan aljanna, ina da gida a cikin gidan wuta. Yan uwa, ya za a yi ka kare kanka daga wannan wuta ka tabbata cikin yan aljanna? Wallahi sai mun yi aiki, sai mun yi aiki. Wajibi ne mu san haka, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana haka a cikin wani hadisi da manzon Allah ke ba da labari game da ainihin azabar kabari da ni'imar kabari. Yace idan ainihin wato mala'ikun da ke karɓar ran bawa suka zo, wato bayan sun karɓi rai, mala'ikun da ke zuwa a cikin kabarin su tambayi shi bawa a cikin kabarin su nake magana, wa'annan mala'iku wa'anda za su farkar da kai Ana aje ka cikin kabari, idan suka tayar da kai ga ka zaune, sai su zauna tare da kai kuma su tambaye ka, za su tambaye ka menene addinin ka. Ɗaya kenan. Za su tambaye ka wa'annan mala'iku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato waye Ubangijinka, menene addininka, me za ka ce ga wannan mutum? Sai su kunne maka wannan amsa. Ma za ka kullu fi hadha rajul, me za ka faɗa game da wannan mutum? To wani mutum ne? Shugaban ƙasa ake nufi, gwamna ake nufi, ciyama ake nufi, to DPO ake nufi, duk ba wannan ake magana ba. Ba su manyan mutanen duniya ba, wanda ba ka sauraron magana kowa sai jira kuka cewa da ya ce. Yau idan shugaban ƙasa ya magana kan ji labaran duniya, inda ka je wajen shan shayi, inda ka je wajen yan masu koko, inda ka je wajen masu toto, wannan labarin da ya yaɗu. Kan sa wanda ke kawo shi. Amma labarin Qur'ani ga ya shekara dubu na ana karanta mana, amma sai ga mutum yan ka tambaye shi bai fata wallahi bai iya ba, kuma ga mata ga ƴaƴa ga talaba ga wane ne, Allah zai kiyaye. Dan Allah mu tsoron Allah, mu san cewa za mu koma ga Allah. Shi yasa ai sai mutum ma za ta kula fi hada rajul, me za ka faɗa ga wannan mutum? Gaskiya ne. Manzo Allah ya ce idan mutum mu'mini ne, sai ya ce a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na shaida shi manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, na imani da shi kuma na yarda da shi. Ina fata an gane. Da wannan kalma sai a ce a buɗe masa kabarinsa, a buɗe masa kabarinsa, sai a faɗa kabarinsa, sai su gwada masa gidansa da wuta. Farko abin da sa suke ne, sai su ce bawan Allah kallon nan wajen, da ya kalla sai ga wuta ce ga nan barwata ce. Sai ce wancan shi ne gidanka da, wancan gidanka ne da abdalaka Allah bihi bil janna bi maqadahu min janna. Ina fata an gane. Sai su ce maka to amma yanzu ba Allah ya canza maka shi da wancan gidan a cikin gidan aljanna. Ina fata ana gane ba. Yanzu wancan gidan da alaka ne, amma tun da ka yi tsoron Allah, ka yi sanin addinin Allah, ka yi sanin waye Ubangiji, ka zama duniya da kai aikin banza ba, ka yi sanin waye Ubangiji, ka yi sanin waye annabi, ka yi sanin menene addinin ka, to ga gidanka ta yanzu shine wancan gidan na aljanna an canza maka. Yan uwa waye ba su? To shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ka gan shi a gidan wuta shi ya so. Me yasa ya so? Dan ya yin aikin da ya kamata. Yace duk wanda ya yi wanda ga abin da zo da shi, manzo Allah ya umarce mu cewa mu yi karatu, ya umarce mu cewa mu yi aiki da da'a. To idan ka ce ka yi wannan aiki, to ka san kuma ka kuma tun a wajen mutuwa za ka fara gane kuranka. Allah shi kare mu. Saboda kai ba mu tsoron Allah, wannan takawa mu dawo mu yi aiki da ita. Idan mun tsoron Allah, wannan ma wahala cikin duniya da ciki, wallahi Allah zai yi mana. Ayi har cikin Alqur'ani inda yake cewa wa man yattaqillaha arama.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Bayan haka ba.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Inna Allah.
إن الله بالغ أمره.
Qad ja'ala Allah.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya ba shi mahita. Duk wanda ke cikin tsoron Allah, kai abokan da masu suka ga wannan tsoron Allah. Ina fata an gane. Yanzu da kuke ganin malaman sunna kullum suna da awa, suna haɗin gaskiya, ai masu tsayi, ai masu shirka, ai addu'a bid'a a kansu, amma abin ba shi hasu ba masu komai. Wallahi tsoron Allah suka ji. Ba wani abin da suke sai tsoron Allah. Shi kuma wancan yayi guru, yayi laya, yayi shirka, ya sha bid'a, amma kullum cikin baƙin ciki yake. Ya rasa yadda za shi. Me ya sanya? Saboda me? Saboda ba ta kawa. Abin da ake so kai a rayuwarka kwata-kwata ka da hasadar wani a cikin zuciyarka. An gane ko? Ka daina baƙin ciki da kowa. A zakar da manzon Allah ya faɗa sahiya da maraice, ka dinga yi. In an ci abinci akwai zikiri, in za a sha ruwa akwai zikiri, in za a yi bacci akwai zikiri, in an tashi bacci akwai zikiri, ko ba zikiri? To wanne zikiri ka dingi ka gani? Allah sai ya baka mai. Allah sai ya baka mai. Ga Malam Bashir shaida ne mun zo da shi a gani. Ina fata an gane. Ai kuna cewa a maka iriyawa ko? To ai iriyawa daga baya zuwa iriyawa. Wannan mai wannan gidan shi ya ɗauko muka dawo iriyawa. Nike zuwa ina komawa. Amma da buƙatar masallaci gare mu inda na yi liman. Liman da ba riƙe ne. Muka ta fama. Masallacin kuwa na ɗariƙa ne. Haka Allah ya kawo a cikin su. Na zauna ba daɗi. In na faɗa a ƙaryata ni.
A sa ɗan agaji ma ya zage ni, duka na haƙura muka da bugawa. Wallahi ni wannan sai da kuma Ahlus sunna. Ni ne ba ƙauna ba san gani, amma wallahi da kuma Ahlus sunna. Ya taɓa wani a lokacin da speaker ya ce wallahi ba ƙauna Kabiru Gombe. Amma yadda za ta ya kamata ka Kabiru Gombe wa'azi. Ina fata an gane. Saboda haka da'awa sai an yi haƙuri. Yan uwa, wannan addini sahabbai ba su gan shi haka nan ba, kuma ba su bar shi haka nan ba. Sun sha wahala kafin su same shi, sannan sun sha wahala a wajen hawa shi. Amma ya kuke gani yanzu? Mu yanzu ga sha zama daga abasa, wa'azin kawai muke, ba ya muke yi ba, ba za mu yi a tare mu fara ba. Amma ka wajen wa'azi kai magana ma haki, kai kana ka ba da goyon baya a cewa ne ta ɗaukaka, ɗauka ta Allah ce. Ina fata an gane, ɗauka ta Allah ce. Yau sai aka ce kawai wani abu sai ga masallacin nan juma'a ke, ina ga yadda shugaban da a wata rana a samu wani lokaci a je masallacin, a je ran juma'a, a sanar juma'a a wurin, sannan a ci gaba da wa'azi. Allah ya taimake mu. Za a samu lokaci in sanar da kwamiti, kuma in sanar da ku ya kamata a je a wa'azi. Ina fata an gane. To Allah shi ne ya da wanda yake so. Saboda haka ƴan uwa, mu tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita, kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan ya azurta ta inda baya tsammani, ta inda baka tsammanin arziki ya bullo, sai ya bullo. Sai ka kana samun karuwa, kana samun wani buɗi wanda baka yi tsammani ba. Allah ya samu dace. Shi yasa Allah ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isa masa. Inna Allah balighu amri. Lalle Allah ya isa da al'amarinsa. Allah ka isa mana cikin al'amarin. Abin da ba mu iya, Allah ka iya mana. Damuwar da muke ciki a wannan kasa yanzu, Allah ka mana maganin ta. Allah ka wani ko komawa zuwa gare ka, tuba zuwa gare ka hanyar mutu. Allah ka an samu tuba ka hanyar mutuwa. Ana gwada mana lokaci yayi. To da ma dai barka da sallar zo muku. Ina fata an gane. Wa'azi lokaci na gaba. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladarsa. Kurakuran da Allah shi gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.